Shin kuna sane da cewa wato wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon akwai maganganu masu ɗimbin yawa waɗanda suke yawo a kanta? Shin kuna sane da cewa Hadiza Gabon ta je wato babban filin dinner wato na babban jarumi kuma babban mawaƙi Ado Gwanja, inda take ƙoƙarin cewa za ta yi interview kamar yadda ta saba? Inda wannan baiwa Allah ake tunanin cewa ta je wato gurin da kayan aikinta domin wato ta nuna cewa ita 'yar jarida ce. Hakan ne yasa take yi wa wannan baiwar Allah, wato wannan sabuwar amarya ta Ado Gwanja, take yi mata, ko mu ce take nema ta yi musu tambayoyi ko ta yi mata tambayoyi na cewa wanne irin tarayya za su yi da Ado Gwanja, kuma wanne irin soyayya za ta yi mishi, menene dalilin da yasa za ta aure shi, sannan ko menene dalilin da yasa ta aure shi, kuma wanne irin kuɗi ne da ita, tana da kuɗi ko ba ta da kuɗi, talaka ce ko ita ba talaka ba ce, tana da sana'a ko ba ta da sana'a, aikin me take yi, meye matakin karatunta, shin meye matakin lafiyarta, shin dukkanin wayannan tambayoyin ta dinga yi mata su. Inda tambayoyin wasu da yawa suna tunanin cewa tun a farko wasu da yawa sun fara ɗaukar cewa wannan tambaya ce wacce ya kamata a yi a matsayin cewa ita jaruma ce, kuma ita kanta babbar jaruma ce wacce aka santa. Sai dai amma sai daga baya wasu da yawa kuma suka fara jin haushi, domin me? Mafi yawancin tambayoyin da aka dinga yi wa wato wannan amarya mai suna wato Maryam, wasu da yawa suna cewa wannan tambaya ta yi tsamari, domin bai kamata a ce a dinga mata wannan tambayoyi ba, musamman ma yanda aka dinga tambayar ta ta wasu ɓangarorika, shin menene dalilin da yasa kike son Ado Gwanja? So wannan tambaya ce wacce za a iya cewa kamar za ta ɗaure mata kai, kuma bata dukkanin wani wanda ka san da cewa inda ya kai cikakken masoyi bai sai ya gaya ma dalilin da yasa yake son ka ba, kawai dai shi so haka yake. Sannan kuma shin kina da kuɗi ko baki da kuɗi? Wannan tambaya ce wacce ta ƙara ɗaure wa mutane kai. Shin menene dalilin da isa za ta yi mata wannan tambayar, tana da kuɗi ko ba ta da kuɗi? Shin wannan tambaya ce wacce ta dace ta yi mata ko ba tambaya ba ce? Sannan kuma sai tambayar menene matakin karatunta? Shin dama a cikin gidan zaman aure da kwalin karatu ake amfani ko ba da kwalin karatu ake amfani ba? Nan ma dai wannan tambaya ta yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Kar ku manta da cewa akwai batutuka, ko mu ce akwai maganganu da yawa waɗanda ake ta yi akan wayannan babbar jaruma, wanda akwai tambayoyin da ta ƙare mata. Shin iyayenki talakawa ne ko iyayenki masu kuɗi ne? Shin daman rayuwar zaman aure sai da mai kuɗi za a iya rayuwa, kuma mai kuɗi ba shi da 'yancin da zai auri talaka? Wannan magana ta yi matuƙar ɗaga hankalin wato dukkanin wani wanda ije gurin wannan dinner ta wannan biki, kuma yanda hankalinsu suka yi matuƙar tashi, kuma hankalinsu ya yi matuƙar kaɗuwa. Akwai maganganu da yawa, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yanda za ta ƙare. Shin Ado Gwanja zai haƙura ko kuwa ba zai haƙura ba?